Fadar Vatican da ke Italiya ta yi kira da a samar da zaman lafiya a sassan duniya da ke fama da rikice-rikice, musamman a Iran, Siriya da Ukraine. Shugaban ɗariƙar Katolika na duniya, Papa Roma Leo na 14, ya yi addu'a ga mutanen da suka rasa rayukansu sakamakon zanga-zanga a Iran da kuma rikicin Siriya, inda ya buƙaci ɓangarorin da ke rikici su rungumi tattaunawa maimakon tashin hankali. A jawabin da ya gabatar yayin ibadarsa ta mako-mako a Vatican, Papa Roma ya bayyana damuwarsa kan halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya, yana mai jaddada cewa rikice-rikice na ci gaba da jayo asarar rayukan fararen hula. Haka kuma ya yi addu'a ga al'ummar Ukraine, inda ya nuna damuwa kan hare-haren da Rasha ke kaiwa kan muhimman kayayyakin more rayuwa, tare da fatan a samu mafita ta hanyar zaman lafiya. Iran ta bayyana cewa za ta mayar da martani mai tsauri idan Amurka ta kai mata hari ko ta ci gaba da nuna goyon baya ga masu zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa a ƙasar. Kakakin Majalisar Dokokin Iran, Muhammad Bagher Ghalibaf, ya ce duk wani hari da Amurka ko Isra'ila za a mayar da shi kan sansanonin sojojinsu. Wannan na zuwa ne bayan shugaban Amurka Donald Trump ya nuna goyon baya ga masu zanga-zangar, tare da barazanar ɗaukar matakan soja idan aka kashe masu zanga-zangar. Rahotanni sun ce an kashe mutane 116 yayin zanga-zangar, inda fiye da 2,600 aka kama, tare da katsewar intanet da ake fama da ita a faɗin birane sama da 180. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi wa Cuba gargaɗi kan ci gaba da dogaro da kuɗin man fetur daga Venezuela, inda ya ce daga yanzu Havana ba za ta ƙara samun irin wannan tallafi ba. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, Trump ya buƙaci Cuba ta nemi sabuwar yarjejeniya da Amurka, yana mai gargaɗin cewa jinkiri na iya jawo mummunan sakamako. Gargaɗin na Trump ya zo ne bayan kama shugaban Venezuela Nicolas Maduro da sojojin Amurka suka yi. Trump ya kuma yi ishara da rawar da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio zai iya takawa a dangantakar Amurka da Cuba nan gaba. Tun da daɗewa Cuba na cin gajiyar man fetur daga Venezuela ne bisa yarjejeniyoyin da aka kulla tun zamanin tsohon shugaban ƙasar Hugo Chavez.
Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya isa birnin Abu Dhabi na ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa domin halartar wani taron makon makamashi. Cikin wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar ta fitar ta ce, Shugaba Tinubu ya samu tarba daga ministan harkokin wajen ƙasar, wato Sheikh Shakhbout Nahyan Al Nahyan, da jakadan UAE a Najeriya ƙasar Salim Said Al Shams. Shugaba Tinubu ya isa Abu Dhabi ne daga Turai, inda ya yi wani ɓangare na hutunsa na ƙarshen shekara, inda ya tattauna da shugaban ƙasashen Rwanda da Faransa, kamar yadda sanarwar ta yi ƙarin haske. Fadar shugaban Najeriya ta ce sarkin na UAE Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan shi ne ya gayyaci Tinubu taron, wanda shugabannin duniya da ƙwararru da ƙungiyoyin fararen hula ke tattauna batutuwa da suka shafi makamashi da yadda za a inganta shi. Gwamnati ta ce yarjejeniya ta taimaka wajen ceto mutane da dama da mahara suka sace. Gwamnatin jihar Katsina ta bayyana dalilan da ya sa take shirin sakin mutane 73 da ake zargi da aikata laifukan da suka shafi ta'addanci. Gwamnatin ta ce matakin yana daga cikin yarjejeniyar zaman lafiya da ta ƙulla da masu ɗauke da makamai a jihar. Kwamishinan tsaro da harkokin gida na jihar Nasir Ma'azu ya ce sakin mutanen Zai taimaka wajen ƙarfafa yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma tsakanin al'ummomin da abin ya shafa da kuma 'yan bindiga da suka ajiye makamansu. Ma'azu ya bayyana hakan ne yayin wata hira da ya yi da DW Hausa ranar Asabar, bayan da jama'a suka nuna fushinsu kan wata wasiƙa da ta nuna cewa gwamnatin jihar ta nemi kotu ta taimaka wajen sakin mutanen da ake tuhuma. A cewarsa, yarjejeniyar zaman lafiyar ta shafi ƙananan hukumomi 15 ta taimaka wajen ceto kusan mutum 1,000 da 'yan bindiga suka sace. Ya kwatanta matakin da abin da ke faruwa a lokacin yaƙi, inda ɓangarorin da ke faɗa da juna ke musayar fursunoni. Takaddamar ta fara ne bayan wata wasiƙa mai ɗauke da tambarin sirri mai kwanan watan 2 ga watan Janairu da ta bayyana a kafafen sada zumunta. Jaridar Sahara Reporters ta ce ta fara wallafa wasiƙar, wadda ta nuna shirin da gwamnati ke yi na sakin waɗanda ake tuhumar. Ma'aikatar Shari'a ta jihar Katsina ta ce ta rubuta wasiƙar, inda ta aike ta zuwa ga babban alƙalin jihar. Wasiƙar ta nemi sanya hannun kwamitin bibiyar aiwatarwa da dokar shari'a da laifuka domin taimakawa wajen sakin mutanen. Daraktan ƙara na jihar, Abdulrahman Umar, ne sanya hannu a kan wasiƙar. Wasiƙar ta bayyana cewa an tura sunayen mutane 48 da ake zargi da laifuka harkar 'yan ta'adda daga ma'aikatar tsaro zuwa ma'aikatar shari'a. Ma'aikatar ta ce sakin mutanen na daga cikin sharuɗan ci gaba da yarjejeniyar zaman lafiya da aka kulla tsakanin wasu ƙananan hukumomi da 'yan bindiga. Wasiƙar ta ƙara da cewa wasu cikin mutanen an riga an gurfanar da su a gaban kotu, yayin da sauran ke tsare suna jiran shari'a a kotun majistare daban-daban a faɗin jihar. Haka kuma an tura wasu sunayen fursunoni 22 da ake fuskantar shari'a a manyan kotuna domin a duba yiwuwar sakin su sakamakon yarjejeniyar zaman lafiya. Bayan bayyanar wasiƙar, 'yan Najeriya da dama, ciki har da lauyoyi da ƙungiyoyi masu zaman kansu, sun soki shirin, suna cewa sakin mutanen da ake zargin da manyan laifuka na iya raunana dokar ƙasa, kuma an hana waɗanda aka cutar samun adalci da kuma taimakawa wajen sake aikata laifuka. Da yake mayar da martani, Nasir Ma'azu ya ce yarjejeniyar zaman lafiyar ta haifar da sakamako mai kyau, musamman wajen kuɓutar da mutanen da aka sace. Ya bayyana adadin mutanen da aka kuɓutar daga wasu ƙananan hukumomi, ciki har da Sabuwa 310, yayin da Bakori kuma 122, Ɗan Musa 60, Dutsin-Ma 62 da Safana 36. Ya ce a ko'ina a duniya idan an kammala yaƙi ana yin musayar fursunoni. Ya kawo misali da yaƙin basasar Najeriya da kuma tattaunawa da aka taɓa yi da Boko Haram. A cewarsa, babban aiki da ake nema shine samar da zaman lafiya, ba wai hukunta masu laifi ba kawai.
Babban kwamandan Runduna ta 1 ta Sojin Najeriya da ke Gusau, Birgediya Janar Mustapha Jimoh, ya bayyana cewa ayyukan 'yan bindiga da 'yan ta'adda a jihar Zamfara sun ragu sosai sakamakon ƙarin hare-haren soji da aka ƙaddamar a faɗin jihar. Janar Mustapha Jimoh ya bayyana haka ne yayin da yake jawabi ga manema labarai a wani taro na musamman da rundunar sojin ta shirya a birnin Gusau. Ya ce hare-haren da sojoji ke kaiwa ƙarƙashin Rundunar Fansan Yamma sun taimaka matuƙa wajen inganta tsaro da dawo da zaman lafiya a sassan jihar, kamar yadda gidan talabijin na Channels ya ruwaito. Kwamandan rundunar ya bayyana cewa sakamakon waɗannan matakai, al'umma sun fara jin sauƙi, inda mazauna jihar da matafiya ke yin zirga-zirgar su ba tare da fargabar kai hare-hare daga 'yan bindiga ba. Ya ce manyan hanyoyin da ake tsoron bi yanzu sun fara zama masu aminci. A cewarsa, a halin yanzu za ku iya yin tafiya daga Funtua zuwa Gusau ko daga Gusau zuwa Sokoto ba tare da wata fargaba ba. Wannan na nuna cewa an samu gagarumar raguwar matsalar tsaro a jihar Zamfara, in ji Birgediya Janar Jimoh. Janar Jimoh ya ƙara da cewa rundunar sojin da yake jagoranta ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, inda ya jaddada Cewa za su ci gaba da kai hare-hare domin kakkaɓe ragowar 'yan bindiga da masu tayar da ƙayar baya, ba a Zamfara kaɗai ba har ma da sauran jihohin arewa maso yammacin Najeriya. Ya kuma tabbatar wa al'umma cewa sojojin Najeriya za su ci gaba da yin aiki tare da sauran hukumomin tsaro domin tabbatar da ɗorewar zaman lafiya da kare rayuka da dukiyoyin jama'a a faɗin yankin da ma ƙasar baki ɗaya. Gwamnatin Jihar Gombe ta gabatar da wani ƙuduri a gaban gidan dokokin jihar na kafa sabbin ƙananan hukumomin ci gaba, wato LCDAs guda 13, a wani mataki da gwamnatin ta ce an ɗauka domin ƙarfafa aikin gwamnati a matakin ƙasa da ƙauyuka da kuma kusantar da ayyukan gwamnati ga al'umma. Ƙudurin, wanda ɓangaren zartarwa na jihar ya miƙa wa majalisar dokoki, na da nufin inganta gudanar da mulki da hanzarta samar da ayyukan more rayuwa a sassa daban-daban na jihar. Gwamnati ta bayyana cewa kafa waɗannan sabbin LCDAs zai taimaka wajen rage cunkoso da nauyin aikin da ke kan manyan ƙananan hukumomi, tare da bai wa al'umma damar samun kulawa kai tsaye daga gwamnati. Bisa bayanan da aka fitar, ana sa ran sabbin ƙananan hukumomin ci gaban za su taka muhimmiyar rawa wajen inganta tsaro ta hanyar ƙara kusantar jami'an gwamnati da hukumomin tsaro da al'ummomin karkara. Hakan nan ƙudurin na da burin bunƙasa fannonin ilimi ta hanyar gina makarantu da samar da malamai, da kuma lafiya ta hanyar ƙara cibiyoyin kiwon lafiya da inganta ayyukan jinya. Gwamnatin jihar Gombe ta jaddada cewa wannan tsari zai kuma taimaka wajen samar da ayyukan yi ga matasa da bunƙasa tattalin arzikin karkara tare da ƙarfafa haɗin kai tsakanin gwamnati da jama'a. Ta ce za a tabbatar da cewa an aiwatar da tsarin cikin adalci da bin doka, ba tare da tauye haƙƙin kowace al'umma ba. A nata ɓangaren, gidan dokokin jihar Gombe ya karɓi ƙudurin, inda 'yan majalisa suka ce za su yi cikakken nazari a kansa ta hanyar sauraron ra'ayoyin jama'a da masu ruwa da tsaki kafin yanke hukunci na ƙarshe. Sun bayyana cewa za su tabbatar duk wani matakin da za a ɗauka ya kasance wanda zai amfani al'ummar jihar baki ɗaya. Ana sa ran wannan ƙuduri, idan ya samu amincewar majalisar, zai zama wani muhimmin mataki a ƙoƙarin gwamnatin jihar Gombe na inganta rayuwar al'umma da tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a faɗin jihar.